Premier Radio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron wannan tasha na Premier Radio da TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ni sunana Aminu Adam Muhammad, na'ibi na ɗaya a masallacin Juma'a ta Alfurkan da ke nan anguwar Nasarawa a kusa da Race Cross. A ‘yan uwa, azumin nan na watan Ramadana idan ya riga ya ƙare, to wani irin darasi ya kamata mu koya? Malamai masu albarka, Allah ta'ala ya saka musu da alheri, wato suka ce annabinmu sallallahu alaihi wasallama da sahabbai asalan tun wata 6 kafin watan azumin Ramadana suke ta addu'a. Allah, muna roƙon ka kai mu watan Ramadana. Har an ji manzo Allah sallama wata ran ma yana addu'a, yace Allahumma barik fi Rajab wa barik fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah kai albarka watan Rajab, kai albarka watan Sha'ban, ya Allah ka kai mu watan azumin Ramadana. Suna wannan addu'a sosai saboda falala. Akwai wata kissa da aka samu daga wajen Talha bin Ubaidillah, sahabin manzon Allah sallama ne, iya daga cikin mutum ɗaya guda 10 da annabi ya musu albishir da aljanna. Yace wasu mutane biyu sun zo daga karkara suka karɓi musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna nan tare da manzon Allah sallama, sai ɗaya shahada cikin irin yaƙuƙunan da ake zuwa, imma a yaƙin Badar ko yaƙin Uhud ko Hunain ko wasu daga wani daga cikin yaƙi. Ɗayan kuma bai rasu ba sai bayan shekara guda ya gama azumin watan Ramadana sai ya rasu. Talha ya kwanta bacci sai mafarki ga alkiyama ta tsaya, sai aka ɗauko wanda ya mutu bayan Ramadan ɗin, wanda ya mutu daga baya aka fara shigar da shi aljanna kafin aka shigar da wanda ya mutu a wajen shahada. Sai aka zo kan shi sai ce ni fa, aka ce kai lokacin ka bai ba. Da ya farka daga bacci yana ba da labari wa 'yan uwansa sahabbai, labari har ya kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai wasu ba su ɗauki maganarsa da muhimmanci ba. Manzon Allah ce mamaki kuke akan maganar Talha bin Ubaidillah, ai wannan mafarkinsa mafarki ne gaskiya. Amma zan muku tambaya, shi wanda ya mutu a wajen jihadi shi ya riga ya koma ga Allah, wancan dan uwansa bai ƙara shekara har ya watan azumin Ramadana ba? Suka ce yayi. Yace wanda ya mutu shi aikinsa ya riga ya tsaya ya yanke. Idza ma tabnu adam in qata amaluhu illa min salas. In mutum ya mutu aikinsa ya tsaya sai ayyuka guda uku ko ire-iren su masu yawa. Amma shi wannan sanda ya ƙara kaiwa shekara har yayi watan azumin Ramadana, ma'ana wanda ya azumci watan Ramadana, ya yi tsayuwan watan azumin Ramadana, ya samu lailatul qadri, to samun lada a wajensa aiki ne. Manzo Allah ya ce man sama Ramadana imanan wa tisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sannan man qama Ramadana imanan wa tisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Sannan man qama lailatul qadr imanan wa tisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya azumi watan Ramadana yana mai imanin Allah ya ce kuma yana neman Allah ba shi lada, Allah zai gafarta mai zunubansa. Haka idan yayi sallan mu na tarawihi ko sallan tahajjud, haka idan ya tsaya da lailatul qadri, yawan gafaran da zai samu har ya kai na wata 1000 a wajen Allah shekara 83. Da haka idan aka gama azumi na Ramadana, na ɗaya ana so mutum ya koyi azumi. Azumi yana koya wa mutum haƙuri guda uku duka: haƙuri akan bin Allah, haƙuri ga barin saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, da kuma haƙuri akan ƙaddaran da Allah ya rubuta ma. Kowa ɗan adam yana tafi akan ƙaddaransa ne. A ƙaddarawan Allah ne ya mu baƙaƙe, ya yi wasu farare, mu baƙaƙen yare daban-daban, haka suma farare daban-daban. Kuma wani ƙaddaransa ya zanto mawadaci, wani ya zama talaka, wani mai ilimi, wani bai yi karatu ba, jahili, kala-kala haka Allah ya yi mu. To amma kowa da abin da zai ɗauka. Shi yasa mu koyi yin azumi. Akwai azumin nafilfili, akwai sutu Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya azumin sutu Shawwal bayan azumin Ramadana, kamar ya yi azumin Kwana 60 ne. Idan aka haɗa shi da azumin Ramadana, kamar shekara guda bai huta ba. Ga azumin in an shigo ranar kwanukan haji, ga azumin Arfa, ga azumin kwana taran da ake. Matan manzo Allah suka ce manzo Allah sa'i sa'i yana azumtan kwana 9 na watan Zulhajji. Duk wanda ya iya da falala da yawa. Abdullahi Abbas ya ce azumin kwana ɗaya a wajen mu in na kwanukan haji ne da yake da kwana 1000. Mu sahabbai muke ƙirga shi. Azumin Arfa kuma manzo Allah ce yana kankare zunuban shekara 2, da shekaran ta gabata da shekaran da za ta zo ma. Ga azumi na cikin watan abin nan, watan ɗaya, watan Almuharram, Tasu'a da Ashura, wata kowane wata zaka yi azumin kwana 3 ko ran 13, 14, 15. Ana so ko mutum ya yi irin azumin Annabi Dawud, yau yayi gobe ya huta. Na biyu, mun koyi sallar dare. Dama wani bai iya sallar qiyamul laili ba, za ga da yawan mutane idan mutum yayi sallar sana isha sai ya shafa'i da wuturi. Amma yanzu mun shiga cikin watan Ramadana, muna sake samun koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallan ashan ko kai raka'a 5 ko kai raka'a 7 ko kai raka'a 9 ko kai raka'a 11. Sahabban manzo Allah sallama an samu ma akwai mai raka'a 20 irin su Umar, akwai mai raka'a 40 irin su Usman dan Affana. Almuhim, ana so a watan bayan azumin Ramadana ka koyi qiyamul laili. So uku, bambancin su gida uku. Matan manzo Allah ce ko kai a farkon dare kana sallar isha ka tashi kai sallolin ka raka'a 8 ko 10 ko 12, ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Manzo Allah sallama ya rasu ne a ƙarshen dare. Da haka mu koyi sallar dare. Manzo Allah ya ce babu sallar ta falala wajen Allah bayan farilla sai sallar dare. Ko da wuturi kar mutum ya yadda ya wasa. Sallah raka'a ɗaya falalan ladansa da yawa. Sannan yadda muka koya cikin watan Ramadana ba ma barin sallan azhar, la'asar, magariba, isha, asuba sai a cikin jam'i, mu dage. Manzo Allah ce duk wanda ya kwan 40 takbiratul ihram bata wuce masa ba, kutiba lahu bara'atan, za a rubuta masa kuɓuta biyu, kuɓuta daga barin shiga wuta kuma bai cikin munafikai. Da haka mun koyi azumi, gashi mun koyi qiyamul laili. Sannan ciyar wannan da muke yi yanzu bayan azumi mu ci gaba. Buhu ɗaya zaka bayar, buhu 10, buhu 100, buhu 1000. A cikin azumin nan zaka yi mamakin yadda mawadata da mabiyansu da mabiyansu suke yi. Lallai ana ba da sadakan abinci da kyauta cikin watan wannan azumi. Sannan wasu ma da yawan mutane da ƙungiyoyi suna yin abinci kwano 100 ne, kwano 200 na bayarwa sadaka. To ko bayan azumi ana so mu koyi wannan kirkin, ba wai sai azumi kaɗai ba. Kyautan kuɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wallahi ba wanda ya kai manzo Allah kyauta. Manzo Allah saboda kirkinsa, saboda kyautansa, shi baya kwana da ko naira ɗaya ma in ya saura. Manzo Allah in aka yi sallar la'asar sai ya shiga gida ya duba in yana da sauran kuɗi, shi bai san wani ajiya a banki ko wani ba, a'a kuɗin saddin na Allah ne ga baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama, na al'ummansa ne. Yasa Allah ya gaya mana halinsa, ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce kana ajwadun nas, manzo Allah ya fi kowa kyauta. Da haka a cikin irin wannan koyi in ka kalli yadda manzo Allah yayi haka abokin sa sayyidina Abubakar, kirkin sayyidina Abubakar ya isa ya taba kyautar da dukiyarsa duk. Ka dubi Sayyidina Umar, ya taba kyautar da rabin dukiyarsa duka. Ka dubi Sayyidina Usman da ya rinka aiki a cikin musulunci, Hassan da manzo Allah ya ce masa daga yau duk abin da Usman ya ba zai cutar da shi ba. Ina Ali ibn Abi Talib, kyauta da kirki da sadaka irin nau'in nan sahabbai ba a magana. Shi yasa mu ma mu dage, naira 5,000 ne, 10,000 ne, 100,000 ne mu bayar. Musamman malamai suka ce ya kamata kowa ma ya da zakkansa zuwa azumi, zai taimaka wa mutane da yawa. Da yawa zakka a ƙasa ba ta da wahala, amma in ta yi nisa da wahala. Zakka yanzu baka zakka sai kuɗinka ya kai miliyan 2, naira 50,000 da yan kai zaka bayar. Amma yanzu idan aka ce zakkan mutum ya kai miliyan 40, ba kowa ke iya ɗaukan miliyan ya bayar ba. Idan aka ce kuɗin mutum ya kai miliyan 1000, ba kowa ba ne zai iya ɗaukan miliyan 25 ya bayar. Ina kuma aka ce mutum iya da tiriliyan 1 ya ɗauki biliyan 25 ya bayar. Shi za ka ga yanzu mafiya yawa mawadata wayo suke wa Allah, su kuma suna yaudaran Allah ne, ba san suna yaudaran kansu ba. Sai dai ga mutum ya buɗe foundation, maimakon shi kuɗin zakka kuɗi ne na Allah. Dunkule yanzu za a cire biliyan 25 a cikin kuɗin wani mutum ɗaya a Kano, ai jama'a za su huta da yawa. Balantana ga ƙasashenmu na musulmai da yawa, har kafirai za a iya taimakawa don a jawo su cikin addinin musulunci. Jama'a mu mai da hankali. A Ramadana makaranta ce mai yawa, ya koya mana ƙara biyayya wa Allah, ƙara bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zauna lafiya da iyayenmu. Mahaifinka na da rai, Ka yi aikin da za ka samu shiga aljanna. Mahaifiyarka tana da rai, ka yi aikin da za ka samu shiga aljanna. Bayan sallah ma mahaifinka kar ka yadda ku ɓata, haka mahaifiyarka. Da haka abubuwan da muke koya cikin wannan wata suna da yawan gaske, wanda malamai da yawa sun yi magana a kai. Idan mutum na sauraron wannan gidan rediyo da yawa, zai ji irin wannan labari mai albarka da yawa. Ina roƙo Allah subhanahu wataala ka samu cika da imani. Allah ka samu daga cikin makarantar Alƙur'ani wannan watan. An ce manzo Allah sallama duk kwana uku yake karanta Qur'ani. A cikin sahabbai an samu masu karanta Qur'ani kullum sau ɗaya. Mu ma Allah ya sa mu dage ko sauka ɗaya mu dage wa manzo Allah sallama salati da mu istighfari, mu wa kanmu addu'a, wa mu ƙasar mu Najeriya addu'a. Allah ta'ala ya sa mu, Allah ka sa mu kalmar shahada, Allah ka sa mu ƙarshen wannan azumi lafiya. Wa sallallahu wa sallam barik ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.